Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun.
Ali Abbas, littafi na uku. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda kasa haƙuri yayi ya haɗe bakin shi da nata. Kasa hana shi ta yi saboda ta jima tana kwaɗayin wannan yanayin da take ji. Ya fi minti 2 yana murzar bakin da ya jima yana ba shi sha'awa. Kan ya sake ta ya ce cikin isa, "Ba na son gaddama, wanka zan miki. Na tabbatar kin san cewar ke ɗin nan matata ce, ba wai haka kawai zan miki abu ba." Bata ce komai ba, amma bata motsa ba. Da kansa ya miƙar da ita tsaye, sannan ya sanya hannunsa ya zare mata zip na doguwar rigar da take sanye da ita. A take ta faɗi a kasa, ta dawo daga ita sai skirt, pant da bra. Take jikinta ya soma rawa ma. Tawul ya ɗauko ya sanya a kafaɗarsa, sannan ya haɗe jikin shi da nata, ya soma ɓalle mata bra ɗinta yayin da yake amfani da gargasan gemunsa yana shafa mata bayan wuyanta da shi. Wani iri Huda ke ji, ta ma rasa abin yi sai hawaye kawai. Kawai cire biran yayi, sannan ya cirar a ƙasa, ya dawo da dubansa zuwa gare ta. Da sauri ta rantsa idanunta. Murmushi yayi, kunyarta na burge sa, sannan ya sanya hannun shi ya lalube waist ɗinta, ya soma zare mata underskirt har kasa ya kai shi. Tana nan tsaye kamar statue. Ba laifi, ya faɗa a zuci, tana da ƙira mai kyau. Hannu ya kai domin zare pant ɗinta, da sauri ta ɗaura nata hannun akan nashi. Murya na rawa ta ce, "Ba gaddama nake maka ba ya Ali, taimako na za ka yi, ka rage min wannan kayan nauyin da ke kaina. Ka bar ni da wannan, kar na saka maka ihu." Murmushi ya ɗaura mata tawul daga kirjinta, sannan ya ce, "Tun da kin ji tsoro, ki je ki wankanki, in ya so ki ɗauro alwala daga can." Wani sanyin daɗi ta ji a ranta, ta juya da sauri zuwa toilet. Ko da ta dawo baya ɗakin. Da sauri ta shirya cikin wata lallausar rigar bacci pink color. Tare suka sallaci sallar nafila, sannan suka kwanta ga baki ɗaya. Juya masa baya ta yi, ta nemi nutsuwarta ta rasa. Birkito ta yi ta fuskance shi gaba ɗaya, ya sanya ɗan yatsa yana zagaye lips ɗinta da suka daɗe suna ɗaukar masa hankali. Ya matsu ya kasance tare da matarsa, kasancewarsa ba mai neman mata ba dama can. Cikin wata murya da bata taɓa ji ya yi magana da ita ba ya kira sunanta, "Huda." Bata ɗago ta kalle sa ba, cikin nauyin baki ta ce, "Na'am ya Ali." "Ina so ki zamto mace ta gari, uwar 'ya'ya ta gari, amintacciya wacce za ta kaunaci mijinta dan Allah. Ki yi supporting ɗina akan dukkanin komai. Ki so ni kuma ki kaunace ni. Na san a tunaninki ba na son ki saboda auren haɗi muka yi. San ba haka ba ne, ina son ki tun ganin farko Huda. Dan Allah ki rage amanar, ki riƙe amanar aure." Murmushi ta yi, tana so ta yi magana amma sam ta kasa furta komai saboda tana jin yanda yake magana yana mata wasa da 'yan yatsun shi akan cikinta. Gani ya yi gaba ɗaya saƙon da yake ƙoƙarin isar mata ya gama saukar mata da kasala gaba ɗaya. Bakinsa ya cura a nata, ya soma rarrafa harshenta a hankali. Kasa hana shi ta yi gaba ɗaya, ta sake masa ragamarta. Ranar kuwa ya Ali ya mayar da Huda cikakkiyar ya mace. Ya ji matuƙar daɗi da ya sami matarsa a tsare kamar yadda ya kame kansa, haka ya samu matar da take kare masa mutuncinta har gidan aurensa. Allah sarki, wannan kenan. Bayan wata 6, har wannan lokacin ba Gadanga ba labarinsa. Gaba ɗiki ɗaya iyayenta sun tashi hankalinsu saboda yadda take rama. Yau dai baban Manga da Inno ne zaune a tsakar gida suna tattaunawa. "Inno, gaskiya al'amarin yaron nan Gadanga ya gama tsoratar da ni. Yanzu a ce ko waiwaye, idan da mutuwa ce wallahi da mun ji labarinta yanzu, amma ba wannan ba. Ni ina ganin kawai Allah a baki, Fir'auna a zuciya mana." Kan Inno ta yi magana har Manga ta karaso gurin a guje. "Haba baban Manga, don Allah ka kyautata wa mijinta zato, ka kyautata wa mijina zato. Wallahi na tabbatar Gadanga ba zai taɓa aikata min hakan da gangan ba. Iya tsawon zaman mu da shi sati 3 Zallar soyayya ce a tsakaninmu da kulawa. Ko sanda ya ce zai je da ni ya tafi, wallahi sabida rigima na ya mun wayo. Kamar addu'a, idan yana raye Allah ya bayyanar da shi, idan kuma ya mutu Allahu ya ba mu ilimin sanin hakan. Na tabbata Gadanga zai dawo gare ni. Nesawa baban Manga ya yi. Mangan Inno, ki sani ko ni nan wa'annan kalaman iya bakina kawai suka tsaya, amma sam zuciyata bata aminta da su ba, saboda na san halin Gadanga, halin shi ba haka yake ba. Bana fatan mutuwa yayi, amma fa ki sani a ƙa'idar aure idan namiji ya tafi abin shi da gangan har na tsawon watanni 4, to fa babu aure. Idan kuwa faɗa yayi, to ko shekaru 4 bai wa'adin, in dai muddin bai dawo ba, dole a raba auren ki auri wani. Wannan tsarin ba nawa ba ne Manga, na musulunci ne. Tana kuka ta ce, ni ko shekaru 100 Gadanga zai yi zan jira sa, na tabbatar zai dawo gare ni. Don Allah baban Manga, ka daina faɗar zancen raba auren nan, wallahi ina son mijina. Tausayinta ya kama shi ya ce, Allah ya zaɓar miki mafi alkhairi Manga, Allah ya sanar da ni ke. Amin. Alhaji ya sanar da ni ki shirya kayanki, jibi za ki je Sokoto wurin Hudaisa. Duk da yake na sani cewar akwai shiri, amma haka za ki haƙuri. A yanda na ji ba ta da lafiya ne, kuma ma a cewarsa ba za ki je gurinta matsayin 'yar aiki ba, za ki je ne a matsayin 'yar uwarta. Ya sanar da ita hakan. Zance na gaba, ki ji da komai, ki je da komai naki na karatu, za ki soma makarantar gaba da sakandare a can kan Allah ya bayyanar mana da mijinki ko labarin shi. Ban so hakan ba, amma ba zan iya masa gaddama akan lamuranki ba, saboda Alhaji ya yi duk yanda ake yi ya ɗauke ki a matsayin ya. Ki kame kanki, ki sani fa da igiyar auren wani a kanki, ba wai sagaga za ki rinƙa yin wannan haukan naki ba. Kuka kawai take, ba ta son zuwa Sokoto, ita kam ta fi so ta zauna gida ta yi ta jiran gadanganta, amma ya ta iya, ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarnin iyayenta. Allah sarki, wannan kenan Sokoto. Ko da Manga ta zo gari, mamaki ta yi ganin cewar har cikin jikin Huda ya fito, sai dai fa ta yi baki sosai, ta rame har tsoro ta baiwa Manga. Tunda ta zo gidan bata ga Ali ba, ko dai dan bata fita ko ina ba ne, oho. Satin ta 2 da zuwa, wani yammaci tana zaune sai ga Ali Abbas ya zo falo ɗin. Tashi ta yi ta sunkuya ta gaida shi. Ga mamakinta wannan wasan da yake mata san bai yi ba. Fuskar nan a haɗe alamun ba wasa, ya ce da ita, ke Manga, kika ce da Huda ba kya son course da aka baki? Me kike so a miki to? Late admission fa na sanya aka baki. Karatun dole sai kin yi zaɓi a kan shi? Idan kika ce dole sai kin yi law, idan kuma ba alkhairi ba ne a gunki fa. MATLAB aka baki kuma shi zaki. Idan kin ji ki bari in ga sakamako mara kyau, ki ga yanda za mu yi da ke. Akwai direba da zai rinka kai ki jami'ar gobe ki fara registration. Lokaci ɗaya ta ji kirjinta ya doka kuma ta soma wani tsoron shi. Muryarta na rawa ta ce, kai haƙuri ya Ali, insha Allahu zan yi. Miƙo mata kuɗi yayi ya ce, ungo wannan, ungo wannan, ke ba indigene nan da ne da ke ba, na kedi ne, za ki biya registration sannan kuma ku biya ta bank da shi. Na sanar masa ya kai ki GT ki buɗe account gobe. Godiya ta masa sannan ba tare da ya sake fuskar ba ya wuce abinsa. Tun daga ranar da ya bata kuɗin bata sake ganin shi ba. Gashi dai takan jiyo muryarsa saboda part ɗinsu take zama, amma sai dai ta jiyo suna raha abinsu shi da matarsa. Yau ne ranar farko da za ta soma zuwa lectures. Ko da ta fito wuraren 7 ta gan shi zaune. Huda ta yi matashin kai da cinyarsa yana shafa sumar kanta. A hankali kawar da kanta ta yi gefe sannan ta ce, ya Ali, ina kwana? Anti Huda, ya jikinki? Bai amsa gaisuwar ba. Huda ce ta ce, na ji sauƙi Manga. School ɗin zaki tafi? Kanta ba ta amsa ta tsinkayo babbar muryar shi yana cewa, zo nan Manga. Zagayawa ta yi a kunyace ta ce, gani.
Sai da ya ɗan ja fasali sannan ya saki murmushi da ke ta faɗi ya ce, "Manga, ki sani kina da aure a kanki, sannan dukkanin abin da kika aikata na ɓatanci Allah yana ji kuma yana gani. Ko da kin yi amfani da damarki ta ƴa mace ki cuci igiyar auren da ke kanki, insha Allahu mijinki zai dawo gare ki ko yaushe ne. Duk abin da kika yi mai kyau masarautar nan kika yi wa, idan kin yi mara kyau ma haka. Motar da za ki je school da ita ki dawo da ita duk tana da tambarin nan gidan. Direba da zai kai ki ma na nan gidan ne, kowa ya san shi. Don Allah ki rufa mana asiri, ki kare mutuncin aurenki." Shiru kawai ta yi masa, ya ci gaba. "Ni ne nake kula da komai da komai na karatunki. Idan kina buƙatar wani abu ne za ki tambaya, sai ki sanarwa Huda bukatunki, ni kuma na san za ta sanar min." Godiya ta masa sannan ta tashi ta miƙe zuwa school ɗin. Allah sarki rayuwa, haka Manga ke rayuwa a gidan ba tare da ta samu wata walwala ba. Gabaki ɗaya ta yi sanyi, sai dai ba laifi tana karatunta, ba ta wani ganin Ali Abbas a gidan, yayin da kuma sam Huda ba ta mata wulakanci ko kaɗan. Suna zaman lafiya, ta dai kula kaman Hudan ba ta da lafiya sosai saboda yanda ta yamutse. Sana'ar kukan ta kwanta a falo tana yi, yau ma ita kaɗai saboda ta san ba kowa a ɓangaren. Huda ta je gaisuwa da surkanta, je gaida surkanta. Sambatu take yi, "Ya Gadanga, ka saurari kukana a duk inda kake. Ka gani ina cikin tashin hankali, ya Gadanga. Yau shekara na ɗaya ban ganka ba. Ka san kuwa abin da nake ji? Ka san rashin ganinka me yake saka ni ji? Ba zan manta ka ba a rayuwa. Ba ni da sauran amfani idan baka nan, ya Gadanga. Don Allah ka taimaki wannan baiwar Allah, ka bayyanar mana kanka." Ta kara rushewa da kuka mai ban tausayi. Ali Abbas da ke bayanta kuwa dafe kansa yayi da ke sara masa, da ƙyar ya iya ɗaga kafaɗarsa zuwa ɗakin shi. Har wannan lokacin bata san da zuwansa ba. Yaya zan yi da Mangani Ali? Ina zai Yaya zan yi da Mangani Ali? Ina zan kai wannan tausayin da take bani? Me zan iya yi mata? Me yasa rayuwa zuciya bata min adalci ba? Ta yaya za ta zo Manga matar wani? Ta yaya zan kasa sukuni a kanta? Ta yaya zan zamto mara amfani a gare ta? Yaya zan yi in ga Manga ta daina kuka? Yaya zan yi in ga Manga tana walwala? Ko na samu nutsuwar zuciyata? Yaya zan yi da ƙaunarki Manga? Ya aka yi na yi saken da wani ya riga ni mallakar zuciyarki? Kasa haƙuri kurum yayi ya soma hawaye. Da sallama Huda ta shiga falon. Yanayin da ta tadda Manga a ciki ya bata tsoro. Da sauri ta yi kanta ta rungume ta, tana neman sanin dalilin kukanta, haka tamkar za ta shiɗe. "Manga, lafiya dai? Menene? Ko ni na miki wani abin ne ban sani ba?" Tana kuka ta ce, "Anti Huda, yau fa shekara ɗaya amma ko labarin Gadanga babu. Ina kuke so in saka rayuwata? Wallahi ina matuƙar so da kewar mijina. Mutum mai tattali da kulawa da ni, mai lurar da ni inda duk na kuskure. Ya Huda, idan har ba a ga Gadanga ba, ban ga amfanin rayuwata ba." Da sauri ta toshe mata baki da hannunta. "Haba Manga, yaya zaki so kauce hanya akan ɗan adam idan kika ce ba ki ga amfanin rayuwarki ba? Idan ba shi a rayuwar da kika yi a baya, kenan ba ta da amfanin kafin zuwan cikin rayuwarki? Kar ki kasance cikin mutane waɗanda ba sa karɓar uzurin kaddarar da ta zo musu mana. Ki gode wa Allah mana da tarin tulun ni'imomin da ya wadatar da ke da su. Kin san da lafiyarki aka barki kina cikin ni'ima? Wata tana tare da mijinta amma sam bai da amfani a gare ta, baya kula da cinta bare sha ko sutura. Ita ke ciyar da kanta da yaranta. Iyaye ko ƴan uwanta ba su da ƙarfi. Yanzu ashe ba ni'ima ba ce kina da masu tallafa miki, duk da kasancewar san mijinki bai bar miki komai ba? Idan mutuwa yayi, akwai tanadin da maɗaukakin sarki ya miki. Idan kuma yana raye, addu'arki ba za ta faɗi a ƙasa ba. Yanzu ki kalle ni da kyau ki gani Manga, tsaye kawai nake amma san ban da lafiya. Kuma kar ki zata wasa, ciwo ne, ciwo ne da ba zai warke a jikina ba sai na mutu da shi. Ni kuwa me zan ce? A ganina ba san kai ba Manga, jarabawa ta ta fi taki, duk kuwa da yake na san ciwo ba mutuwa ba ne.
Ni da nake da wannan ciwon na yi imani zancen likitoci ba wai dole ya zamo ba zan yi rayuwa mai tsayi ba, saboda tsarin Allah ya fi na kowa. Dan Allah ki fawwala wa Allah lamuranki, Manga. Shiru ta yi, sai kuma jikinta ya yi sanyi. Ta kurawa Huda ido ta ce, "Anti, kuma ke ma baki da lafiya? Me yasa kika ce ba za ki warke ba? Me yake damunki?" Murmushi Huda ta yi. "Yanzu ki tashi ki je ki wanka, ki yi sallah, lokaci yayi. Kukan ya isa haka, ki mana addu'a dukkaninmu, please." Jiki ba kwari ta miƙe zuwa cikin ɗakinta, yayin da Huda ta miƙe tana share ƙwallar da ya zubo mata. Tana shiga ɗakinta ta tarar da Ali Abbas ya sunkuyar da kansa, bai ma san da zuwanta ba. Zaman ta yi ta dafa shi ta ce, "Haba ya Ali, me yasa a rayuwa zaka kasa yarda da kaddarar da Allah ya ɗaura mana? Da can da nake rayuwa ba tare da an san da ciwon a jikina ba, likitocin ne suka raya ni. Yaya yanzu dan sun zo da zancen nan na banza zaka gagara yarda da kaddara? Idan kana hakan, ni ko me zan yi? Kai ne fa babba. Ashe ba da gaske kake rarrashi na ba kenan? Bayan idona sai ka zauna kana ta faman tunani. To ka sani, ni wallahi na fi yarda da cewar wannan likitan da ya ce ba zan rayu da tsayi ba sai ya riga ni mutuwa, saboda rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke. Ni ka gama na ji sauƙi kafin su gano wannan ciwon ma. Ai ga ka, ni ban taɓa kwantawa ciwo ba bare in yarda da shirmensu." Shiru yayi yana kallanta. Yarinyar akwai imani a tattare da ita. Ciwon kansa ba abin wasa ba ne. Ya ga ita ko a jikinta, tun daga zuwa awo aka gano kansa ɗin, amma taki ta nuna damuwarta sam. Likitoci sun sanar mata ba lallai ta rayu da tsayi ba. Bai ma san ta ji ba sai yau. Ko don kasancewar ta wacce ta karanci aikin likitanci, ya san ta san komai, don shi dai ya san bai sanar mata ba sam. Tausayinta da kansa ya ji saboda bai san yaya rayuwa za ta kasance masa ba idan ba Huda. Ya yi sabo da ita mai tsananin gaske, yana kuma son matarsa tsakaninsa da Allah mabuwayi. Rungume ta kawai yayi ya ce, "Na sani Huda, ina ji a jikina wallahi ba za ki mutu yanzu ba. Likitan ai shi ma bai san gaibu ba, kuma dukiyata sai dai in ga bayanta wurin neman miki lafiya da yardar Allah." Kara rungume shi ta yi sosai. Sun jima a haka kafin ta yi yunkurin shiga banɗaki. Wanka ta yi, sannan ta sauya kayan jikinta, ta sallaci sallar magariba, wanda ko da ta idar bayan nan ga alama masallaci ya tafi. Allah sarki, wannan kenan. Wani yammaci nakuda ya taso wa Huda ba tare da kowa ya sani ba. Ta sha wahala saboda kasa zuwa ko da falo ta yi ta ciro wayarta a caji. Haka ta wuni a ɗakin tana jiyo rurun wayar, gashi Manga tana sukul. Ali Abbas yana ganin ya yi ta nemar wayarta baya samu, ya kamo hanyar gida. Tare suka shiga part ɗin da Manga. Kallon juna suka yi lokaci ɗaya, ƙirjin Manga ya yi wani irin mugun dokawa. Me yasa nake ganin tamkar na saba gauraye idanuna da na ya Ali a duk sanda na sanya idona da nashi? Me yasa kirjina yake linka lugudan da yake yi a duk sanda na gansa? Wannan ita ce tambayar da Manga ke wa kanta a zuciyarta, yayin da Ali ke cewa a ran shi, me yasa a rayuwa na kasa ɗauke idanuna akan Manga? Ta yaya zuciyata ta ci gaba da nuna min abin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Me yasa nake jin tausayinta? Yaya zan yi da raina? A tare suka haɗa baki wurin cewa juna sannu da zuwa. Ba tare sun shirya fitar kalaman ba, murmushi suka sakar wa juna a tare, sannan ta ce, "Sannu ya Ali, ya aiki?" A maimakon ya ansa ta sai ya ce, Wannan gayan bai yi yawa ba Manga, kalli ƙaramin mayafin da ke kanki, please. Ki sani akwai aure a kanki, ki sauya yanayin fitarki." Dukar da kanta ta yi ta ce, "Allah ya Ali, hijabaina ne suka yi datti. Wannan ne karan farko da na je sukul da mayafi ma." Gyaran tsayuwar shi yayi ya ce, "Me yasa?" Bata fahimce shi ba ta ce, "Na'am." Jan gashin gemun sa yayi ya ce, "Me yasa suka yi datti?" Sadda kanta kasa ta yi ta ce, "Saboda ban wanke ba." Juyawa yayi ya soma tafiya. "Kwaya nawa ne da ke hijaban?" Murmushi ta yi, "Kwaya huɗu ne, sun yi kaɗan. Gobe za ku je da Ahmadu direba kasuwa, Ki ɗinka ƙwaya 20. Da sauri ta kalle shi, tana so ta yi magana amma ya tafi da nisa. Haka dai dole ta bi bayan shi zuwa ciki. Tana karasawa ta jiyo salatinsa. Bin bayan shi ta yi zuwa ɗakin da sauri, ganin shi ta yi rungume da Huda, da sauri ta yi kansu. Ita ta taya shi suka kwashe ta zuwa asibitin Udut. Lafiya lau ta sauka cikin sa'o'i 3, ta sunkuto yaronta namiji mai matuƙar kamanni da ita. Murna a wurin Ali Abbas ba a magana, musamman ma da ta sauka lafiya. Lafiyarta ita ce a gaba da komai a wurin shi. Yana matuƙar son matarsa ba iyaka. Ranar suna yaro ya ci suna Ibrahim, ana cewa da shi Amir. Gabaki ɗaya san duniya Manga ta ɗauka ta saka ma yaron nan saboda an saka masa sunan mahaifinta. Huda ta soma aikinta a asibitin Udut a ɓangaren mata, dama wannan fannin ta kware. Yanzu kam akwai baiwar da ke kula da Amir, duk da haka rabin rayuwarsa ne yana yi ne tare da Manga. Da zaran ta dawo sukul tofa yana wurinta, in ko ba ta zuwa sukul ma ba ta barinsa a wurin kowa sai ita. Allah sarki, bayan shekaru 2 rayuwa mai tsafta da aminci Ali Abbas ke yi da hudan shi, yanzu level 3 Manga take a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Amir kuwa ya fi sabo da Manga fiye da kowa a gidan. Ali Abbas ya ɗauki idansa akan Manga a tsawon shekarun nan, yanda zancen Gadanga sam ba shi da labarin ko wanda ya ji shi tsawon shekaru 3 da wata 4 kenan. Manga girma ya zauna, yanzu shekarunta 22 a duniya. Ta zama cikakkiyar mace, sai dai fa damuwa fal a ranta. Har yanzu hoto da soyayyar Gadanga yana nan daram zaune a zuciyarta. Ko zancen raba aure a kai mata kuka take sakawa tukuru. Duk iya ƙoƙarinta don ganin ta danne wa kanta abin da take ji, abin ya faskara. Duk yanda ta so ta hana hawayen da ke idanunta gangarowa, sai da suka yi tattakin yin ambaliya daga manya-manyan fararen idanuwanta zuwa lallausan kuncinta. Zuciyarta ke neman fasa kirjinta ta fito. Dukawa ta yi ta dafe kirjinta. Inna lillahi. Ilahirin sumar kanta ta sauko ta rufe mata kanta da fuskar gaba ɗaya. Jin zuciyarta za ta faso kirjinta ta fito bilhak ya sanya ta dafe wurin ta furta da iyakacin karfinta. Gadanga, ina ka shige ne a rayuwa? Ka san kuwa rashinka yana neman kai ni lahira? Ya Allah, in dai Gadanga yana raye, Allah ka bayyanar min da shi. In kuma ya mutu, ya Allah ka ba mu ikon jin zancen mutuwarsa daga majiya mai tushe. Dafa bakinta ta yi da sauri. Ina, Gadanga bai mutu ba. Insha Allahu za ka dawo gare ni. Marayu cikin aminci da ƙaunar juna. Dafe kan shi yayi ya koma baya a hankali. Duk iya dauriyar shi sai da ya kwalla. Kwanciya yayi yana shiga ɗakin a hankali ya furta, Astaghfirullah. Allah, Allahu ka min gafara. Allah ka yafe min. Ina zan je da hakkin Manga, ni Aliyu Gadanga? Ina zan kai cutar da na mata? Ta yaya Manga za ta karɓe ni a matsayin miji? Yaya zan yi idan ta guje ni? Ina zan saka rayuwata idan ta tabbatar ni Aliyu Abbas ni ne Gadanganta? Ina zan kai abin kunyar da na aikata? Me zan ce wa mai martaba? Me zan sanar da Fulani Adama? Me zan ce wa iyayen Manga? Me zan ce wa mahaifin Huda? Me zan ce wa Huda? Ya Allah ka min agaji. Ya Allah ka min agaji. Ya Allah ka min agaji. Allah ka bani mafita mai sauƙi. Allah ka san dalilina na yin haka. Allah ka gafarce ni, na cutar da ke Manga. Tasowa yayi ya dawo ƙofar falon yana kallon yadda take kuka. Ranshi yana tafarfasa. Duka hannayenta biyu ta cire a cikin sumar kanta. Ta ja shi sosai irin cizgar da kasan tana jiyo zafin zuciyarta har cikin ranta. Kukanta take cike da ban tausayi. Ya zan yi rayuwa idan baka rayuwata ya Gadanga? Na yi ƙoƙari in kauda ka a idanuna da zuciyata, amma na gano wahalar da kaina kawai nake. Gangar jikina kawai ke tare da ni, amma zuciyata, ruhina da rayuwata sun tafi a duk inda ya Gadanga yake. Ya Allah, Ka tallafi maraici na. Allah, ka bayyanar min da duk halin da ya Gadanga yake ciki cikin gaggawa. Allah, idan yana raye, ka bayyanar min da shi cikin gaggawa, cikin kamanni masu kyau. Ya Allah, idan har Gadanga ya mutu, sai kuma kawai ta kara toshe bakinta. Idan ya mutu, mutuwa zan yi nema. Allah, kar ka kashe ni ban yi rayuwa ba ta aminci da ni da Gadanga ba. Ya Allah, ka jiɓanci lamurana. Allah, ka sassauta min wannan raɗaɗin da zogin da zuciyata ke yi. Kasa daurewa yayi, ya je tsuguna kusa da ita. Hannunta da ta ɗaura a kan sumar kanta ya janye hannun, ya sauke, ya kura mata ido. Ita ɗin ma kallon shi take yi. Girgiza mata kansa yayi alamar ta daina kukan haka, amma ga mamakinta shi ɗin ma kwalla yake yi. Ganin haka ya sanya ta tsagaita nata kukan cike da mamakin shi. Kawai sai ya sake mata hannun, ya miƙe ya koma ciki. Barin falon ta yi, yayin da shi kuma ya shirya a gaggauce ya nufi sashin mahaifiyar shi. Yana so yau ya sanar mata damuwar shi, yana so yau kaɗai ya nuna mata hakkin shi a kanta. Ba shi da abokin shawarar da ya wuce mahaifiyar shi, amma abin haushi da Huda da Manir ma ba ta sake musu, wai a dole su ne ahalin gidan ɗan fari. Da sallamar shi ya shigo cikin falon, ba kowa. Iso ya sanya wata hadima ta masa zuwa ciki. Ya daɗe yana jiran kan ta fito. A hakimce ta haye kilisarta, ba ta yi magana ba. Shine dukar da kansa ya ce, "Barka da yamma, Umma." A maimakon ta amsa masa, sai ta yi gyaran murya ta ce, "Lafiya dai." Jikinsa ne ya yi sanyi, ya kasa cewa komai, ya sadda kansa kasa kawai. Miƙewa ta yi ta koma ciki abinta. Gwiwa a sace ya tashi ya fita. Mota ya cizga kawai ya nufi gidan Zuhair. A falo suka zauna. Ya tattare nutsuwarsa cike da damuwa ya ce, "Zuhair, ina cike da damuwa. Cutarwar da nake wa Manga, abin ya ishe ni haka. Shekaru kusan 4 yanzu, tunda 5 month ya rage, na kasa aiwatar da abin da kace saboda ina son Manga. Ba zan iya aika mata da takardar saki ba. A yanda Manga ke ji a ranta, na tabbata mutuwa za ta yi, kuma gabaki ɗaya ta ki yarda da takardar. Kuma wallahi Zuhair, ka yarda da ni, yanzu ina son Manga, so ba na wasa ba. Ina mata san da a duk faɗin duniya ban taɓa yi wa mace irinsa ba. Ya zan yi da raina ne?" Shiru Zuhair ya yi na ɗan wani lokaci kan ya nisa ya ce, "Yarima, gaskiya tun farko kai ne ka yi kuskure da kanka. Na rasa wace kaddarar ce ta sanya ka komawa bayan mun yi da kai ba za ka koma a ɗaura auren ba." Nisawa ya yi shi ma. "Zuhair, ka sani a yanda ya zamto alkawarin aurenta nawa mahaifinta. Na san girman alkawari, ba zan iya karyawa ba." Tsaki Zuhair ya ja. "Ka san girman alkawari, amma ka hofantar da igiyar aure? Aure fa Ali, ka san kuwa ma'anarsa? Tana da haƙƙi a kanka. Ka san ƙarfin sha'awanta yanda yake ne? Ka san yanda ake tsine maka tillin wannan lokaci? Ka sani wallahi Yarima, ka yi ganganci, saboda a yanzu ban san ta inda za ka soma ba. Mai martaba ma ba zai saurare ka ba, bare ita uwar gayyar. Mafita ɗaya ce, ka aika mata takardar saki ta huta da wannan auren da bai da maraba da baibayi a gare ta. Miƙewa yayi. "Ba ni da ƙarfin aikata wannan, kuma ko da za a kashe ni ba zan taɓa sakin Manga ba wallahi. Dole ne na san abin yi. Yau ɗin nan ba zan taɓa zura ido in ga Manga tana kukan rashi na ba, alhalin gani kusa da ita." Zuhair dai bai ce da shi komai ba har ya fita. Mugun tausayi ya basa matuka, ya mai gudun haka yanzu wannan abin da ya aikata, ko shi da yake aminin shi ba zai iya bashi gaskiya ba wallahi. Kai tsaye part ɗinsu ya wuce zuwa ɗakin da yake mallakin shi. Wani akwati ya ɗauko a sama, ya janyo wasu hotuna na Manga da wani wanda suka ɗauka a tare na rabar ɗaurin aurensu. Murmushi ya yi ganin yadda take a da da sauyin da ta samu a yanzu. Wata leda ya janyo ya buɗe, ya zaro wani mask wanda yake amfani da shi sanda yake matsayin ɗan aiki a gidan su Huda. Shafar ta yi, ya zaro har wata jallabiya da yake yawan amfani da ita a wannan lokacin.
Kwasar wasu daga cikin kayan yayi ya bar gidan da su zuwa guest house nashi da ke sama road. Allah sarki, yau dai Manga morning lectures ta yi, ko da ƙarfe 10 ta yi ta fito daga lectures, shikenan kuma sai 10. A city campus ta yi lectures ɗin, ba main campus ba. Wannan ya sanya ta yi sha'awar hawa a daidaita ta je gida ba tare da ta kira direba ba. Fuskar da ta gani ne ta ɗauki hankalinta har ta manta a inda take tsaye. Cewa ta yi ta soma yunkurin tsallake titin da yake da yawan cunkoson mutane, har ta hau ta ji an cifko ta da ƙarfi, ga wani uban birki da ta ji an ja. Wani mutum ne ya janyo ta. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan kuma da littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya.